بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai albarka na Talata, daren Laraba, 25 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 10 da watan Oktoba, watan 10, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata, a wannan lokaci mai alkhairi da albarka, tsakanin sallar magariba da lisha, a wannan masallacin na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau, wannan gari mai tarin alkhairi na Tawa, Jamhuriyar Niger. Yau da ikon Allah subhanahu wataala za mu tashi darasi na 74 a cikin jerin darussan tafsirin Alqur'ani mai girma. Muna nan dai har yau a cikin Suratul Baqara, wanda satin da ya gabata mun fassara aya tilo ɗaya a cikin wannan sura, aya ta 269, faɗin Allah subhanahu wataala: yu'til hikmata may yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Haka in Allah ya kaddara yau za mu fassara ayoyi guda biyu, aya ta 270 da kuma 271. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya Alqur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Allah subhanahu wataala ya amintar da mu duk abin da muke ji ma tsoro. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Sai kuma ya ce:
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: wama anfaqtum min nafqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu wama liz-zalimin min ansar. Allah ya ce: wama anfaqtum, ai duk abunda kuka bayar, kuka ciyar na dukiya ko wani dukiya, mai kaɗan ne ko kuma mai yawa, da za ku bayar da shi a matsayin sadaka don neman yardar Allah subhanahu wata'ala, aw nazartum min nadhrin, ko kuma kuka wa dora wa kanku wani abu na dukiya da za ku dociyar wanda ba Allah ba ne ya dora mu, ku ne kuka dora wa kanku wannan abun.
To fa inna Allah ya'lamu, Allah subhanahu wataala ya san wannan al'amari. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqa, duk abunda kuka bayar na dukiya ko wani dukiya mai yawa ko kaɗan ne, kun bayar da wannan abun ne da niyyar yin sadaka kuma dan neman yarda ta Allah subhanahu wataala, ko kuma abunda kuka wajabta ma kanku wanda ba Allah ba ne ya wajabta muku, a rabin kanku kuka ga kun iya yin wannan abun, to Allah ya ce fa inna Allah ya'lamu, Allah ya san wannan al'amarin. Sai ya ce fa inna Allah ya'lamu, Ubangiji ya san wannan abun. Ai shi Allah ya san niyoyinku, sannan kuma ya san abun da kuka bayar, kuma shi Allah da sannu shine wanda zai ba ku ladar akan abun da kuka yi. Sai ce wa malil zalimin min ansar, duk wanda Allah ya baiwa wani haƙƙi na dukiya, wanda ya hana haƙƙin Allah, wanda ya hana haƙƙin Allah subhanahu wataala, to ba shakka wannan ya zalunci kansa. Shi kuma duk wanda ya zalunci kansa, to a gobe alkiyama a gaban Allah subhanahu wataala baya da wani wanda zai iya kawo masa agaji. Idan Allah subhanahu wataala ya kawo mutum da laifi a ranar tashin alkiyama ta dalilin yayi zalunci, Allah ya ce ba wanda ya isa ya buga ƙirji gaban Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ai wane namu ne, suna nema da su fanshe shi, ba za su iya yi ba. Allah ce ba wanda zai taimaka musu a rayuwa. A ƙarƙashin wannan ayar Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa shi Allah masani duk abin da bayinsa suke aikatawa na alkhairi. Duk abin da muke aikatawa na alkhairi Allah ya sani. Jama'a mun faita, ba wani abu da mutum zai yi na alkhairi a rayuwa, ciyarwa ne ko wani ciyarwa, face wannan abun Allah ya san da wannan abun, kuma Allah ya san da wace niyya kai. Ina fatar mun fahimta. Domin daman shi Allah subhanahu wataala abunda yake kalla a cikin ayyuka, Allah yana kallon wace niyya aka yi ne. Shi yasa ba abu mafi girma a rayuwa da ya kamata dukkanin mu tsarkake, mu duba, mu yi sa da kyawu kamar mu dubi niyoyin mu. Duk lokacin da zaka yi aikin da Allah yake so, wallahi alazim akwai buƙatar ka dibi alaƙarka da Allah, niyyar da zaka yi da wace niyya ce. Idan ka kuskura da ganganci ya daka da sakarci da hauka da wawanci, Allah ya ce ayi abu, sai ka zo kai wannan abun da Allah ya ce ayi ba dan Allah ba, to wallahi ka tabe, kuma alkiyama zaka tashi baka da ladar wannan abu. Jama'a mun fahimta? To Allah yana karantar da mu a wannan ayar cewa duk abin da za mu aikata na alkhairi ko muke aikatawa ma, Allah ya san wannan al'amarin. Ya kasance wannan abun ciyarwa ne. Wai jama'a, me yasa aka tafi yawa da zancen ciyarwa a bakaran nan? Ana zancen infaqi, nafaqat, jam'u nafaqa, abunda kuka ciyar. Me yasa? Malu suka ce saboda shi addinin musulunci addini ne wanda yana kira zuwa ga tarahum da kuma al-ittihad, a zaman to tsintsiya madorin ki ɗaya. Daga cikin amfanin ciyarwa, tana wanzar da soyayya cikin al'umma. Idan ka zamanto mai ciyarwa, mai taimakawa bayin Allah, wannan ciyarwar tana sanya al'umma ta soka, kuma yana sanya Allah ya soka. Jama'a mun fahimta? Na daga cikin mafi girman al'amura a rayuwa da musulunci ya kira kuma ya kwadaitar a ciyar. Mafi girman al'amari ne a addini, musulunci ya kwadaitar kuma yayi kira zuwa ga yin wannan abun, kuma yana maraba da masu yin sa, shine a ciyar. Wallahi ba abun da ya dace da mai dukiya ko mai gurgurdan hali, idan Allah ya baka, ya zamanto cikin dukiyarka akwai kason da ka ware na Allah subhanahu wataala. Sai da Allah fa ya kira a Qur'ani ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ad'afan katira. Allah shela yayi fa a Qur'ani, Allah ce wai man zallazi yuqridu Allah qardan, wai waye zai baiwa Allah rance, wane ne zai ba Allah rance qardan hasana, rance mai kyau? Wane ne ya yarda da ya ɗauki dukiyarsa ya baiwa Allah subhanahu wataala, wanda wannan dukiyar Allah zai mayar masa da ita, fayudha'ifahu lahu, Allah zai linka masa wannan dukiyar adhafan kasira, linki mai yawa. Wani sahabi ya tambaye annabin Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi Daga cikin nagartattun aiki, daga cikin nagartattun aiki, annabin Allah ya ce ya karanta da shi akwai ciyarwa. Shi yasa ai Allah subhanahu wa ta'ala cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu nagartaccen aiki ba, nagarta, ku samu nagarta a wajen Allah da imani da zamanto masu da'a wa Allah, sai kun ciyar daga abin da kuke ƙauna. Allah ya siffanta sahabbar manzon Allah cewa suna da ƙoƙarin ciyarwa, suna da ƙoƙarin ciyarwa, kuma ciyarwa tana daga cikin abin da ke sa mutun ya samu aljanna. Malam Jabir, taya wanda da kudinka, taya wanda da kudinka, da kudinka fa ba ka bashi ba, taya wanda da kudinka kana neman abinci ya kasa tausaya maka, ya rangwanta, ya taimaka maka, ya kake tsammani in cewa kai a bayar da kyauta? Ba su kun fahimta ba. Irin halin da aka shiga kwanan baya a ƙasar nan, ko har yanzu ma ana ciki ko? Sai da mu fatan Allah ya kawo sauƙin al'amari. Wallahi ba ta kai mu zuwa ga ɗa mai idanu. Al'amari na Allah da Allah ya umarnin ciyarwa dan amfanin wato karan kawunan mu ne mu. Domin da Allah ya ce manzo Allah khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha. Ka kama ka karɓa daga dukiyarsu wata sadaka da zaka tsarkake su, sannan kuma za su samu kyakkyawan yabo a wajen Allah subhanahu wataala. To Allah yake cewa na daga cikin mafi girman al'amari jama'a shine ciyarwa. In Allah ya baka to ka ciyar, kuma Allah ya ce shi fa zai mayar maka da abin da ka bayar. Mun karanta a baya. To Allah subhanahu wataala ya nuna cewa abin da muke bayarwa na ciyarwa Allah ya sani. Kuma ladar mai ciyarwa Allah yana aiki ne da niyyar da ya aikata. Da niyyar wace irin niyya ce, to da wannan niyyar ce Allah yake. Sai Allah ya ce au nazartum min nadhrin, kun kuka alwashi, an-nadhr kuka dora an alwashi. To me wa na alwashi? Mal suka ce an-nadhru a yaran lugha, gun malaman lugha suka ce shine a ce nazara bi ma'ana aujaba ala nafsihi shay, ya dora wa kansa wani abu. Idan nace nazartu bi ma'ana aujabtu ala nafsi shay'a, na dora wa kaina wani abu. Amma gun malaman shari'a suka ce an-nazru huwa ijabul mukallaf ala nafsihi shay'an lam yakun alayhi. Shine bawan Allah wanda yake mai hankali, musulmi mai hankali baligi, ya dora wa kansa wani abu wanda musulunci bai wajabta masa shi ba, abin da ba wajibi ba ne akan ka, amma kai sai ka mayar da shi a matsayin wajibi akai, shine annazar. Ba sai kuma faci karatun ba. Alqur'ani mai girma cike yake da bayanin kan annazar, abin da ya shafi alwashi. Allah ya ba da labarai da dama na wasu da suka yi alwashi wa Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya yabi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akan cewa suna cika alwashi. Kaso dibi sutul insan, Allah ta aynan yashrabu biha ibadullahi.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Sai ya ce
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Allah ya ce aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Wani marmaro ne, wata ijiyar ruwa ce da bayun Allah za su dinga sha da wannan ijiyar ruwan. Allah ce yufajjirunaha, an keto musu ita tafjiran ketawa. Sai Allah ce yufuna bin nadari. Daga cikin sifar waɗanda za su sha wannan ruwan a gobe alkiyama, Allah ce yufuna bin nadari, suna cika alwashin da suka doka wa kawunansu, wa yakhafuna yawman, kuma suna jin tsoron wani wuni wanda kana sharruhu mustatira, sharrin wannan wunin ya kasance mai tsanani ne, Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa wa yut'imuna at'ama, Suna ciyar da abinci ala hubbihi, gama buƙatar wannan abincin, miskinan, suna baiwa miskinai, wa yatiman, da kuma marayu, wa asira, da ma fursunonin yaƙi da aka kama. Idan suka ce su ce inna ma nut'imukum liwajhillahi, mu fa muna ciyarwa ne, mun baku ne, mun taimaka muku, mun tallafa muku, ba dan ayaba mu ba, a'a, mun yi ne dan neman yardar Allah subhanahu wataala. La nuridu minkum jazaa, ba ma buƙatar wani sakamako, wani sakanya daga wajenku, wala shukuran, gode ma ba mu buƙatar ku muna. Jama'a mun fahimta, wannan sifa ce tawa ta bayin Allah subhanahu wataala. To a musulunci ya karanta cewa duk wanda ya alwashi ya cika. Aisha Allah ya kara mata yarda, ce annabin Allah yana cewa man nazara ayyuti Allah falyuti'ah, duk wanda ya alwashi game da abin da ya shafi bautar Allah, zai wa Allah da'a, to ya cika wannan alwashin. Idan ka doka wa kanka abin da Allah bai ce kai ba, sai ka ce kai zaka iya yin wannan abun, kai wa kanka alwashi, to annabi Allah ya ce ka cika wannan alwashin. Sai ce wa man nazara an yu'siya, duk wanda an yi asiya, duk wanda kuma yayi alwashin cewa zai wa Allah sabo, zai saba ma Allah. Kasan akwai masu irin wannan abun ko, wanda zai in ya samu kaza, misali irin mutun ya ce in ya samu abun da yake buƙata, za a tafi wurin da ake shaƙatawa, a sha giya, ayi kaza, kaga sabon Allah za a yi. To annabin Allah ya ce kada ka kuskura dan Allah ya baka abin da ka nema ka saba ma Allah subhanahu wataala. Balma malamai sun yi saɓani akan hukuncin alwashi, suka ce babu laifi game da mutun ya alwashi. Wasu na ganin alwashi abu ne wanda musulunci ya hana, mutun ya ce in Allah ya yi masa kaza to zai yi kaza. Suka ce wannan an hana yin sa. Dalili su kawo hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda, hadisin al-Imam al-Bukhari, la tanziru fa inna an-nazara la yuraddu min qadri Allah shay'a. Annabin Allah ce ko dai yin alwashi cewa idan Allah ya yi min kaza, yayi ma kaza, yayi maka kaza, za ka yi kaza. Asan daga cikin alwashi za mu zo mu gani siga ta alwashi shine mutun ya ce na abu yake da suna, ya ce na yi wa Allah alƙawali in Allah ya bani kaza, misali in Allah ya bani lafiya, mutun ne yake fama da rashin lafiya, sai ya ce in Allah ya warkar da ni, a cewarsa in Allah ya warkar da shi to zai yi azumin sati guda shukran lillahi, godiya wa Allah. Kaga wannan a matsayin alwashi yake, ina batar mun fahimta. Wannan alwashi ne. Ko ka ce a'a na yi ma Allah alkawalin zan yi kaza, wannan shi ma alwashi ne. To idan kai ana buƙatar ka cika wannan alwashi. Da ma mun fahimci karatun ko? To a alqur'ani ya ba da labarin wasu suka yi alwashi. Daga ciki akwai mahaifiyar annabi Isa, Maryam alaiha salam, ta yi alwashi a Ali Imran. Allah ya ba da labari, allati idh qalat imra'atu fir'auna rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Allah sai ka tuna ka ba su labari lokacin da matar Imran take cewa rabbi ya Ubangiji inni nazartu laka, ya Allah ni na yi alwashi gare ka, ma fi batni muharrara, abin da ke ciki na in har na haife sa to zan sanya sa mai hidima da addininka, ya dinga kula da ɗakinka. Fataqabbal minni, tace ya Allah ka karɓa min, innaka antas samiul alim, ya Allah kai ne wato me ji wanda yake ji sana kuma alimun masani da abin da ya kamata. To Allah ce falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha, lokacin da ta haife ta, ita tayi gurin Allah ya bata da namiji, kuma tayi wa Allah alwashi wannan dan in ta haife sa za ta ba sa tarbiyyar da zai kula da addinin Allah subhanahu wataala, ba dan ya kula da ita ba, a'a ya kula da addinin Allah. To lokacin ta zo ta haihe ta, sai aka sa'a mace ta haifa, tace rabbi inni wada'tuha untha, tace ya Allah na haife ta a matsayin iya mace, da namiji ne na so na yi, walaysa zakaru kal untha, kuma namiji ba kamar mace yake ba. Tana so ta ce mace ba kamar namiji yake ba.
Saboda a wajen halitta ma ba ɗaya ba ne, da namiji mace wane fi ƙarfi? Namiji yafi mace ƙarfi, haka ne ko? Walaysa dhakaru kal untha. Tace wa inni sammaituha Maryam. Tace ya Allah, na suna mata suna Maryam. A muhallin shahid a wannan kissar shine ita Hannatu matar Imran tawa Allah alwashi cewa za ta sanya ɗanta ya zamanto mai bautar Allah. To kuma sai ta cika wannan alkawalin, ta cika, domin Maryam, ma'anar Maryam shine ai amatullah, baiwar Allah, kuma tana hidima da addinin Allah da ɗakin Allah, tana kula da masallaci. Lokacin da ta fito waje, ai buƙata ce ta kama ta har mala'ika ya zo mata aka bata ta samu juna biyu, duka wannan buƙata ta fita daga masallaci, amma ba ta fita daga cikin masallaci in ba darura ba. Haka lokacin da ta haihi wannan yaron, hankalinta ya tashi. Kasan idan aka ce mace mai kamun kai, kuma ga wani abu na tsotsai ya same ta ko, to abun akwai damuwa. Ba ma mace ba, duk mutunan kirki idan wani abu na tsotsai ya haura a kansa, to zaka ji surutun zai fi yawa bisa da mutunan banza in ya aikata. Baka ba ne? Mutunan kirki in yayi abun da ake ganin ba abun kware ba ne, to yadda za a dinga ruruda maganar yafi yadda in mutunan banza ne ya aikata wannan abu, ba za a damu sosai ba. To ga Maryam, ita an santa bata da miji, kuma ba a santa ba tana kula wasu maza, ba ta samari, kuma ba ta da alaka da kowa, budurwa da ita. Malam, kuma sai ga ta da dan da jariri a cikin tsummar goyo, kuma dole sai ta komo gari, kuma ta san in ta zo dole sai an tambaye ta ina ta samu jariri. To Annabi Isa yana jariri, sai Allah ya wasa wahayi cewa fakuli washrabi wa qarri aina. Abu na farin, kakki sa damuwa, ba damuwa bace taki, kici ki sha, saboda mace idan ta haihu tana da buƙatar abinci, domin tana zudda jini diyawa. Ki fakuli washrabi, ki ci abinci na dabinon da Allah ya hore miki, washrabi, kuma ki sha ruwan da Allah ya bubugo miki. Fakuli washrabi wa qarri aina, kuma ki samu natsuwa, kake damu, kada hankalinki ya tashi. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawma. Idan kika koma gida sai in shiga ba a sa ku ba, suka ganki suka tambaye ki ina kika samu yaron, faquli, nan ne magana ta zo ko, ki ce da su inni nazartu lirrahmani sawman, ni nawa Allah mai rahama alwashin zan kama bakina, falan ukallima al-yawma insiya, har abada a yau fa ba zai magana ba inda ba na manta ba ne. To kuma fa'atat bihi qaumaha tahmilu, sai ta zo da jaririn wa mutananta, tana zuwa kuma aka fara surutu. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Suka ce tab, maran kin ɗauko da faɗi ba, da jariri a shekarunki kuma baki da aure. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. A ƙarshe da ta fa asharat ilaihim, inji Allah, sai ta yi ishara zuwa ga yaron, tace in kuna buƙatar zance da magana, ana tambayar waye ubansa, ya aka kika same su, Allah ta cika ta surutu. Sai ta yi nuni zuwa ga wannan yaron cewa in kuna buƙatar amsar tambayar ku, to ku tambaye wannan yaron. Suna tambayar shi, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ko ta ya za mu yi ma wanda ke cikin tsumman goyo jariri magana, ya za a yi ya san abin da muke faɗa, balantana ya mayar muna. Suna faɗin haka sai ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Salati wa salamu wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kaga a nan Allah ne cewa ashe tayi alwashi, akwai alwashi a musulunci. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya zo wajen manzon rahma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, A jahiliya na yi alwashi, na yi alkawali, na yi alwashin cewa zan yi kaza, shin zan cika wannan abun? Annabin Allah ya ce masa eh. Kaga kafiri, koda kafiri ne, in yayi alwashin cewa zai yi kaza, to idan abun ya samu ya zan wajibi akan sa ya ci. Shi yasa da malamai suka ce daga cikin anwa'ul hajj, hajji kala kala ce, suka ce akwai alhajjul fard, akwai hajji na farilla wanda yake wajibi mutun ya je so ɗaya a rayuwarsa gaba ɗaya. Sannan kuma akwai hajju tatawwu, akwai hajji na nafila, in mutum Allah ya ƙara buɗa masa ya je ya ƙara leƙo ɗakin Ka'aba. Sannan kuma suka ce akwai hajjun nazar, hajji na alwashi. Sai mutum ya ce in misali arama ce in dukiya za ta kai miliyan 150, misali in dukiya ta kai miliyan 150, na yi alwashin zan je na yi wa Allah godiya a ɗakin Ka'aba, zan je aikin hajji. To in ko ta kai miliyan 150 sai ka je. Ko mutun ya mutu in ya bar alwashi to sai an cika masa. Da wani ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ruwaya cewa ƙauna ƴar wasa ce, a wata ruwayar mahaifiyarsa, cewa mamata ta yi ta da altayi alwashin yin azumi, ko ƴar uwata ta yi alwashin yin azumi, kuma sai Allah ya mata rasuwa bata cika wannan alwashin ba, shin zan biya mata? Sai annabin Allah ce da shi, idan ana biyar ta bashi na kuɗi zaka biya ko ba zaka biya ba? Yace zan biya. Sai manzo Allah ce wannan ma bashin Allah ne, a biya mata. Anan ne ma suka ce idan mutun ya mutu bai yi azumin farilla ba, bai yi azumin farilla ba saboda rashin lafiya, suka ce ba a ranka masa azumi, amma in yayi alwashin cewa zai yi azumi, to in ya mutu bai yi wannan azumin sai a ranka masa shi. Jama'a mun fahimta karatun? Haka shi alwashi in ka doka, to ana buƙatar mutun ya cika wannan alwashin. To alwashi na da sharuɗa. Kafin cika alwashi akwai sharuɗin da kamata a ce an lura da su. Sharuɗin fari ɗin uwa shine ya zama to wannan abin da zaka yi alwashi aka sa ibada ne, dangin ibadar farilla ne. Yanzu misalin kai alwashi cikin abin da shafi sallah ko azumi ko karatun, abin da yake da ibada ce wanda an farlanta maka. Sai mutum ya ce in Allah subhanahu wataala ya sa na kammala ginin gidana, zan yi wa Allah azumin kwana 3 shukran lillahi. To ana son cikin abin da zaka zama to ibada ne. Abu na biyu, kada mutun ya zama to yayi alwashi cikin abin da sabon Allah ne. Ce ka a yau in na samu kaza zan sha giya. A shan giya menene? Sabon Allah ne. Zaka wannan alwashin ba a cika wannan alwashin. Ko kun fahimta? In alwashi ya zama to na sabon Allah ne, ba za a cika ba. Irin matashi ya ce sai yayi zina, ba zai cika wannan alwashin ba. Sai yayi kaza, sai ba zai cika ba, saboda abin da yake yi haramun ne, sabon Allah ne. Sannan kuma Allah ya kuna fardan qabla an-nazar, kada ya gabatar da wannan abun gabanin farilla, ya zamanto abun zai biyo ne bayan farilla. Yanzu misali kamar aikin haji, sai mutum bai taba zuwa aikin haji ba, sai alwashin in ya samu wani abu ko ya ce yayi wa Allah alƙawalin zai je yayi aikin haji, ba na farilla ba. To bai kamata ba ya je yayi aikin haji na alwashi, sai yayi aikin haji na farilla. Sai ka sauƙi abin da yake wajibi ne tilas akan ka, sannan za ka yi abin da yake na alwashi. Ina fatar mun fahimta. Yanzu misali a ce da za a haɗe ga azumin nafila, ga azumin farilla, ga azumin alwashi, wanne mutum zai gabatar? Na'am, ga farilla ga alwashi, wanne mutum zai gabatar? Da farilla tana gaba da komi, farilla tana gaba da komi. Abu na gaba, kada mutum yayi alwashi cikin abin da bai da iko ko kuma abin da bai mallaka ba. Ko kuma baita misali suka ce in wani halarci Qur'ani na bashi mutum Malam Jabir yau naka ne? Kai ba naka ba ne, baka ba da baka alwashi abin da baka mallaka ba. Ko kuma baita mutum ce misalin zai azumin shekara, ba zai iya ba. Ba alwashi cikin abin da baka iya yi. Sannan kuma ya zamanto wannan abin yana iya faruwa.
Shi alwashi zaka iya gabatar da shi, irin kamar azumi ko nafila raka'a kaza ko kaza. Yanzu ba akwai wanda yayin mata ta alwashi in tayi kiba, misali in tayi kiba, irin matan nan ne silala, sai alwashi in tayi kiba yayi alƙawarin zai mata bizu guda miliyan guda. Kaga ya ɗauko baka sa aiki. Ghairu mumkin, ghairu mumkin. Abane wanda in za ka yi alwashi kai abun ne yana yiwa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To a nan sai Allah yake cewa wama anfaqtum min nafqa, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, aw nazartu kuka kai alwashin sa, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah ya san da wannan abun. Duk abin da kuke yi Allah ya sani. Wama lidh-dhalimin min ansar, zalamai suwaye azzalimai? To a nan shine wanda yake da akwai haƙƙin Allah a hannunsa bai bayar ba, to ya zalunci kansa. Shi ne ake nufi da azzalimi. To kuma azzalimi wasu suka ce a'a, azzalimin ai almushrikin, mushrikai idan aka je gaban Allah ba sa da maceta. To idan mutun yayi alwashi bai cika ba, to me ya zashi? Suka ce kafara dake kansa shine kafaratul yamin. Kafaratul yamin ai kuma abu guda uku ne ko? Kafara ta rantsuwa, in mutun yayi rantsuwa bai cika ba, in ka kai rantsuwa baka cika ba, to akwai kafara kanka. Kafaran shine zaka yi azumin kwana uku, azumin kwana uku, ko kuma ciyar da miskini 10, ko tufatar da miskini 10, ka siya abinci lafiyayye ka baiwa miskini 10, ko kuma ka dinka kwamfule 10 masu kyawu ka baiwa miskini, ko kuma ka yantar da bawa. Wannan shine kafaratul annadar. In mutun yayi alwashi sai ya kasa cikawa, to ga da zashi walwala alwashi su kenan. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba a ramma.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم الله بما تعملون خبير.
Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya cewa in tubdu sadaqati, in kuka ɓoye, a in kuka bayyanar da sadaka, idan kuka bayyanar da sadaqoƙinku, to fa ni'ma hi, ma dalla da ita, ba laifi. Idan mutum zai yi aikin alkhairi sai ya bayyanar, ba dan riyawa dan a ce wane yayi, a'a, sai dan ya kwadaitar da wanda suke kusa gare su ko suke tare da shi. To Allah ce fa ni'mahi, ma dalla da wannan abun. Jama'a mun fahimta? In tubdu sadaqati fa ni'mahi, idan kuka bayyanar da sadakokinku da kuke yi na yau da gobe, ko zakka ko makamancinta na ayyukan alkhairi da kuke yi wanda Allah subhanahu wataala ya ce ku aiwatar, to Allah ce fa ni'mahi, ma dalla da abunda kuka aiwatar. Amma wa in tukhuha, idan kuka ɓoye aikin alkhairin da kuke yi, to Allah ce fa huwa khairul lakum, boyewa shine mafi alkhairi gare ku. Jama'a kun fahimta? Idan kuka bayyana, Allah ce babu laifi, amma Allah ya ce ku boyen shine mafi alkhairi gare ku. To me ma'anar boyewa a nan? Me ake nufi da boyewar shine mafi alkhairi akan ku? Da farin kalmar as-sadaqat da Allah ce in tubdu as-sadaqat fa ni'ma hi, me ake nufi da as-sadaqat a wannan huri? Wasu suka ce wannan ayar, jamhurikin malaman tafsir suka ce tana bayani akan sadaka ba zakka ba, cewa sadaka ana rantan abin nan ne, ita sadaka al-ikhfa'u fiha afdalu min al-izhar. Sadaka ta yau da gobe boyewa yafi ka bayyanar, ka ɓoye ta yafi ka bayyanar. Haka ma sauran ibadu, duk abin da yake nafila ne, an fi son ka yi shi a ɓoye ka kai shi a bayyane. Yanzu ku lura, sallar farilla da aka wajabta wa al'umma, yaushe ake zawwa ai? Ba masallaci ba, haɗuwa ake yi. Kaga ba a buƙatar nan ka ɓoye saboda farilla ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da sallar magriba yana komawa gida yayi nafila, kaga ɓoye ta yake yi. Shafa'i da wuciri manzo Allah a gida yake yi, Rak'atan al-fajr a gida yake yi. Idan aka yi sallar juma'a ya koma gida yana yin raka'a a gida yake yi. Kaga kusan duk wani abu na tsawu'i wanda ba farilla ba ne, nafila ne, an fi son ka ɓoye sa. Suka ce ɓoye da Allah ce fa huwa khairun shine yafi alkhairi akan kanisanci riya, saboda ba abin nan ba abin nan ba bai da wuyar shedan ya shiga cikin al'amarin ya bata maka niyyarka. Shi ya sanya ai ita sallar dare ba a zawwa masallaci, malam Jabir, eh, ba a zawwa, saboda ibada ce da ake son ka ɓoye kuma ba sai ka faɗa ba. Ibada azumin nafila sai kawai an ganka a tayi ana ta an ganka kawai, ba a bayyanarwa, abu ne wanda ana boyewa ne. Ina fatar mun fahimta. Wanda wannan daga cikin malamai suka yi wannan bayani, akwai al-Imam Ibn Kathir yana cikin wanda suke wannan bayani. Suka ce a'a, Al-Hasan yake cewa ai izharu zakati ahsan, amma ita zakka abin da yake na wajibi to bayyana da shi shine mafi a'la, bayyana da shi shine mafi a'la. To sai dan Abdullahi dan Abbas yake cewa ja'ala Allahu sadaqata sirra fi tatawwu tafdul alaniyatiha yuqalu bi 70 di'fan. Inji Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya sanya aikin da zaka yi na nafila ka ɓoye sa, lada sa tafi ka bayyana da shi da lada 70, linki 70 Allah yake. Misali da zaka bayar da jika ɗaya a sadaka a ɓoye, sai Allah ya baka lada miliyan guda. To Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan ladar in a ɓoye kai, to Allah zai baka miliyan 70 ne, saboda ka ɓoye nafila ce kai ba kuta da kowa ya sani ba. Amma da zaka bayyana da ita, to miliyan 1 za a baka. Ai mun fahimci karatun ko? Yace har zuwa mutun ya kai ai Allah ya linka masa so kusan 20,000. Allah ya dace da mu. Wasu suka ce a'a, daga cikin abin da ake zance a nan shine ana nihin in tubdu sadaqat, suka ce ana nihin zakata, zakka. Sai dai malaman nan su yi musu cewa ita zakka ba a san koyarwa, ba a san a boyar da ita, su ake a bayyanar da ita, kowa ya san an gabatar da ita. A ƙarƙashin wannan ra'ayin al-Imam an-Nasa'i alaihi rahmatullahi ta'ala sai fitar da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun kawo wannan hadisi cewa afdalu salati al-mar'i fi baitihi illa al-maktuba, wa dhalika anna al-fara'id la yadkhuluha ar-riya' wan nawafil ardatu lidhalika. Yace mafi fificin sallah da mutun zashi ta nafila ita ce a gida. Sallan nafila an fi son ta kai ta a gida saboda ana son ka ɓoye ta, amma sallar farilla kuma aka ce ka zo masallaci ai kai. Dalili sai ce ai ita sallar farilla ba cika samun riya ba ta shiga ciki, saboda kusan kowa ma yana yi. Amma inda aka fi samun matsala ta riya shine ta shiga cikin abin da yake ba nafila ba farilla ba ne, nafila ne. Ina fatar mun fahimci karatun. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To Allah ce in tubdu sadaqat fa ni'ma hi, idan kuka ɓoye sadakokinku da kuke, Allah ya ce madalla da wannan, madalla da ita wannan sadakar da kuke boyewa. Wasu daga cikin magabata suke cewa wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa da Nasaru, saboda su a tsarin su Yahudawa da su Nasarun zakka suna boyewa ne, a ɓoye ake tsara zakka, sai a ɓoye ake raba ta. To sai Allah subhanahu wataala ya sanya a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in za a yi aiki na ibada wanda yake wajibi, domin zakka wajibi ce ko tana cikin alwajibat, sai Allah ya ce a bayyana da ita. Amma abin da yake na nafila shi kuma sai a ɓoye wannan abun. Ibn abin nan al-Imam tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce a cikin wannan ayar in muka doka yana karantar da mu cewa wajibi ne ka ɓoye haƙƙin da zaka bai wa talaka wanda ba na farilla ba ne, wajibi ne ka ɓoye. Daga cikin ta akwai ruwa masa asiri. Ko kun baita? Daga ciki ya ce akwai rufa ma wanda za a talla, wanda za a baiwa. In ka ɓoye to kamar ka rufa masa asiri ne. Wala Allah ya zo wani in ya ga ana ba da sai ya doka ai wani kaza ne. Amma in aka yi abun a asirce, da mutane za su dinga tsaya suna bibiyar musulunci da shari'i da addini ya shar'anta, za su fahimci cewa addinin musulunci ba Yana kare mutuncin dan Annabi Adam ne. Wallahi babu addinin da baya son me shi ya tozarta, ya walakanta, ya kaskanta kamar addinin musulunci. Musulunci ya ba da kariya ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare an baiwa me yin sa kariya. Shi yasa ai Allah annabi ke cewa a hajjatul wada, innama amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha. Allah ya sanya dukiyarku da mutuncinku haramun ne. Daga cikin mafi girman al'amari a addini akwai mutuncin mutum. Shi yasa manzon Allah yake cewa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe dan kare mutuncin kansa, annabin Allah ce wallahi yayi shahada. Duk wanda aka kashe dan kare mutuncin kansa, manzon Allah ya ce yayi shahada. Ina fatar mun fahimta. Wasu ma suka ce a'a, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, ana nihin kamar zakka ko yadda ita shine mafi alkhairi. Sai dai mafiya yawan daga cikin malaman tafsiri su yi musu raddi, suka ce fa ni'ma sadaqatikin da Allah ya ce a ɓoye ita zakar, daga cikin abun nan kinta, daga cikin manufar yinta shine na farin akwai amfanin tunatar da wanda shi baya fitarwa. To in aka ɓoye ya za a yi san ana yi? Hukum baita idan aka ɓoye ita zakar, sai ta zamanto kawai kowa zai ne ba tare da an san an yi ba. To wannan fa ba yadda za a yi a hankalin sai kashi ma dan akwai wanda su fa dole sai da tunatar da su, labu da bitambi, dole sai ana falkar da su daga barci. To daga cikin amfanin bayyana da zakka suka ce shine na farin su masu kuɗi, to su ma abun za a falkar da su daga kwana, san cewa ashe akwai a haƙƙin Allah da yake akan su, wanda wannan haƙƙin Allah ya ce a baiwa talakawa. Sannan kuma bayyana da wannan abun yana daga cikin abun da zai taimakawa fitar da mahasinikin mutum. Akwai abun da ba laifi ba ne dan ka nuna sa, akwai abun da ba laifi ba ne dan mutun ya, saboda wani abu in baka nuna sa to ba a sanin kai. To kuma shi mala'iku idan mutun ya mutu suna amfani ne da abin da mutane suke faɗa, suke shaida a kansa. To in ya zama to kana fitar da zakka, sai ya zama to ba mai labarin ka fidda, kuma kai kana fiddawa amma ba a san ka fidda ba, sai a ce ai wani bai fidda zakka. Yanzu akwai mutane da ana musu zargin ba su fidda zakka, haka ne, ana musu zargin ba sa fitarwa. Wala Allah ya kasance saboda suna yi a ɓoye, wala Allah kuma ba sa yi ne. Amma kaga idan za su bayyanar da ita, to an san ka aiwatar da ita. Ina fatar mun fahimta. Kuma shi fitarwar shi ne mafi alkhairi, saboda duk wanda ya tara abin da ya kai zakka bai fitar da shi ba, to yutawquna ma bakhil yawm alqiyama, za a yi masa lalas da wannan dukiyar. Annabin Allah yake cewa a cikin jahannama akwai wani maciji mai kahoni, akwai wani maciji mai kahoni. Wannan macijin na wuta ne, wannan macijin na wuta ne, yana canya duk wanda yake da duke da baya fitar zakka. Kuma Allah ya kira duk wanda fitar da zakka da mi da mushriki. Ashe kaga akwai buƙatar a dinga fitar da, a dinga bayyana da ita, dan ya zama to akwai tambihi, akwai tunatarwa da wanda suke rabkananu, dan akwai wanda su sai an tunatar da su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga cikin falalar kuma ɓoye aikin alkhairi, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutum bakwai Allah zai sanya su a ƙarƙashin unarsa ranar alkiyama, ranar babu wata una sai unar Allah. Kusan ya tabbata a hadisin shugaban halitta, idan aka tashi kiyama Allah zai yi kusa da rana, kuma za a ƙara ma rana zafi. Haka manzon Allah ya faɗa, za a yi kusa, yudna shabbi shamsi, za a yi ƙasa da rana kamar ƙadarin mil, kwatankwacin mil mai abin nan mil 1, inji manzon Allah. Yace kuma wai zadu fi harriha, Allah zai ƙara wa jahan ita ranar zafi, ya ce har ta kai kwakwalan mutane, botunan mutane suna tafasowa saboda zafi. Yadda kamar yadda ka san idan an sanya ruwa a cikin tukunya aka dora a wuta, in suka tafaso zaka ji tukunyar murhi yana motsi. Wallahi kanun kafirai za su dinga motsawa a ranar tashin kiyama. Sai annabin Allah ya ce wani zufansa yana daidai ƙauransa, saban Allah da yake aikatawa Ya ja masa saboda tsananin zafin har zufan da yake tarara a jikinsa ya taso ya zama to kamar riga, wani zufansa daidai ƙauransa, wani daidai guyarsa, wani kuma daidai abin nan kunkurinsa, wani kuma gaba ɗaya zufan ya lulluɓe sa. Allah ya kare mu. To akwai tsananin zafi, akwai waɗanda Allah zai doke ya kai su ƙarƙashin ƙunar sarar tashin kiyama. Daga cikin wanda ke cikin wannan ƙunar na farin akwai al'anbiya, akwai annabawan Allah. Duk wani annabin Allah yana ƙarƙashin wannan ƙunar. Gabanin a fara hisabi fa, duk wani annabin Allah yana nan. Sannan kuma akwai ash-shuhada, akwai suka yi shahada suka mutu a wajen daga kalmar Allah. Sannan kuma akwai as-siddiqun, nagartattun mutane irin su Abubakar as-Siddiq, irin su Maryam uwar Annabi Isa da Allah ce wa ummuhu siddiqa, ta kai matsayin siddiqa. Dan daga siddiqa ta sai kuma matsayin dan siddiq yana gaba da wali, siddiq yana gaba da wali. To sai kuma wasu mutane, kalar mutane guda bakwai daga ciki sai manzon Allah yake cewa imamun adil, shugaba adali wanda aka baiwa shugabancin al'umma, koda mutum uku ne aka sanya ka shugabancin su, to ana buƙatar ka zamanto kana kwatanta adalci a tsakanin su. Shugaba adali, kaga shugabanci na rantsa da Allah babban jidali ne. Ya tabbata a hadisin manzon Allah cewa duk wanda ya shugabanci a duniya na al'umma na talakawa bayan Allah, idan aka je kiyama zai tashi da san anka ta jahannama, sarƙoƙi na jahannama. Zai tashi cikin wuya sarka, hannu sarka, kafafu sarka. In ya kwatanta adalci, wannan adalcin zai cece sa gaban Allah subhanahu wataala. Na farko imamun adil, na biyu shabun nasha fi ibadatillahi, matashin da ya tashi cikin bautar Allah subhanahu wataala. Matasa, mutun ya tashi tun yana matashi, yana cikin lokacin da ko yake ziza kurciya, amma kuma duk wani kalkalin rayuwa baya gaban sa, abin da ya fuskanta dai Allah da neman yardarsa. To in ya mutu a wannan halin, Allah zai kai su cikin wannan unar ya aji. Ga ƴan mata, ga shaye-shaye, duk ba ruwansa da wa'annan. Kasan marhala ta shababiya marhala ce mai matuƙar hadari. Yasa in ba Allah ya yafe ba ko wasu jiyawa su sha gaban Allah subhanahu wataala. Da duka dibi irin da matasan mu suka ɗauki hanyar lalacewa. Wallahi akwai matsala fa. Zamu je mu bar baye da kura nan da gaba in ba Allah ya tsare muka tahi tsaye, wallahi za mu bar baye da kura. Kaga matashi gashi bai da ma manufa, bai san me yake so ya zama a duniya, bai san ciyan kansa ba. Shine ya sha wanga abin da ke wutar da hankali, shine aje ya gudde wanga abin. Kuma su ne fa manyan gobe. Ba karatun addini, ba na boko, ba a tsaya ba aka natsu koyi sana'a, ba wata sana'a da ya iya. Wannan jarabawa ce. To shabun na sha'afi ibadatillahi, kuma duk matashin da ya samu kansa a cikin tafarkin Allah ko, wallahi wa Allah godiya, zalika fadlullahi, wannan yin Allah ne. Sai annabin Allah ya ce na uku, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutum guda biyu so kullu abotaka suka so juna ba don kai ba sai dan Allah. Aran maka ga mutun yana birge saboda yana son Allah, saboda yana son Qur'ani, yana karatun kai gaji kana son sa. Amma yanzu ka duba galiban abokantaka da muke kullawa saboda wani entere ne, wani Allah, wani kasuwanci, wani aiki da makamantan wannan. To ana son ka kulla abotanka, kana son mutum dan Allah. Kusan ka so mutum dan Allah ba ƙaramin al'amari ba ne fa. Annabin Allah ya ce a ranar tashin kiyama Allah zai ware wai su so junan su dan Allah, ya dora su akan wani minbari na haske, suna killi suna walqiya. Annabawan Allah za su tambayi Allah, ya Allah, wa'ancan su waye? Sai Allah ya ce almutahabbuna bi jalali ne, ma son junan mu ne, ba son junan su ne dan girma na. Annabi ce kai har annabawan Allah sa su yi ina ma a ce su ma za su samu abin da sun fice wannan matsayin, amma dai sun ga hasken nasu na da yawa, sun fi su fa hasken, amma kuma suna ganin wannan hasken nasu. Ka so mutum, in za ka so mutum, ka so shi dan Allah. Kuma in ka ji kana son mutum ko, to kai ka faɗa masa, ka ce masa ina son ka dan Allah. Wani ya zo a majalisin manzon Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya biya, sai ce ya ma'aikin Allah, ni ko wani can wallahi ina son sa. Sai annabi ya ce masa ka gayi masa? Sai ce a'a. Ya ce je ka gaya masa cewa kana son sa dan Allah.
Yaje ya ga masa cewa ina son ka dan Allah. Sai annabi ya koya mana addu'a, in mutum ya ce yana son ka dan Allah, kai ma ka ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani fihi. Ina roƙon maka Allah da ka so ni dan shi, shi ma ya so ka. Eh, Allah da ka so ni dan shi, shi ma ya so ka. To mutum biyu suka so junan su dan Allah. Na uku, na huɗu, wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masjid, da mutunan da zuciyarsa ta rataye da masallaci, shi gaba ɗaya rantsuwa ta sai ya shiga masallaci, gaba ɗaya natsuwarsa a masallaci ne. Ka san fa akwai wanda wallahi arama bai iya minti 10 ba a masallaci. Yanzu ka dibi irin mutanenmu na zamani, sai ga a zo masallaci an kira fa sallah a baya ta da iqama ba, an yi arwalla, sai a zo a tsaya bakin masallaci an surutu. Wani ma zai shiga, wai ana jin wuyar a shige masallacin a zo a zauna a yi nafila, gani yake kawai bata lokaci ne. Amma zai share awa 3 a fada ana surutu, zai share awa 5 ana surutu, zai iya awa guda riƙe da portable yana Facebook ko yana TikTok, amma bai iya shigowa masallaci yayi nafila. To idan kana son ka samu wannan matsayin, Allah ya kai ƙarƙashin unarsa, ya zamanto zuciyarka tana samun natsuwa a masallaci. Ba mu san cewa ba idan mutum ya shigo masallaci lokacin sallah bai yi ba, yayi nafila ya zauna, za a dinga rubuta masa ladar sallah sai ya tashi. Haka manzon Allah ya faɗa, idan aka kira sallah ba a tada sallah ba, sai ka zo ka zauna a masallaci bayan kayi nafila, wannan zaman da kake ibada kake cikin lada kake, ana rubuta maka lada. Wallahi sai an kida sallah za ana rubuta maka ladar kana yin sallah. Kuma Allah zai turo mala'iku na musamman su dinga maka addu'a, sai ya Allah ga wani nan ya baro aikin sa ya zaka ya zauna masallaci, ya Allah duk abin da yake buƙata na alkhairi Allah ka basa, abin da yake neman kariya na shari'a Allah ka kare sa. Mala'iku za su dinga maka wannan addu'ar. To warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid idza kharaja minhu kharaj hatta yarja ilayhi, in ya fita bai ya jin daɗi sai ya dawo ciki. Na biyar ko, wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin zai keɓance shi kadai, ya je shi kadai ya tuna Allah khaliyan, yana keɓance ba kowa. Ka je gida ka kwanta ka tube, ka kalli duniyan nan fa da irin mazan da suka wuce a duniyan nan, da irin abin da ba suka faru a duniyan nan, duk gatan mutum dai bai sa a barin sa, bai sa a bar sa ko da gata yana sa Allah ya bar mutum a duniya. Ina rantse muku da Allah, wallahi da manzon Allah yana raye a duniyan nan, don duk duniya yafi kowa daraja. Amma haka ido bi da safiya aka karɓi rayuwarsa, Abubakar ya bar duniyan nan, Umar ya tafi, Usman ya tafi, Ali ya tafi, to dan Allah wa zai saura? Kasan da duk duniya da in imani su fi kowa imani wa'annan mutanen. To ka tuna girman Allah, ka dibi zunubanka, ka dibi alkharranka, ka ce ka wannan fa aljanna in dai ba dan girman, in dai ba dan rahamar Allah ba, yana da wuya ka shiga. Kawai ka fashi da kuka dan ka tuna Allah subhanahu wataala. Ga ya za ta kasance tsayuwarka gaban Allah wata ran fa sai an waye gari, ka so ko baka so ba, Allah zai tada ka tsirara, baka da wando, ba riga, babu kaciya, babu hula a kanka, duk makusantarka babu kowa, kai kadai Allah ya tambaye ka, sai kuka ya zo maka dan tuna wannan abun. Da rantsa maka da Allah, alamar kai mai imani ne. In ku kaga mutum bai zauna yana tunanin abin da zai faru da shi gobe kiyama ko, to wallahi ya je ya binciki imaninsa. To duk wanda zai dinga tuna girman Allah ya fashe da kuka, annabin Allah ce shi ma za a sanya shi cikin wannan layin na wannan unar. Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa muna ciki. Na gaba sai manzo Allah ce wa rajulun da'atuhu imra'a, da mutumin da wata mata ta kira sa, zata mansibin wa jamal, maza ce tana cikin manyan mata masu fada aji, sannan kuma gata da kiyawo, kikkiawa ce, son kowa kin wanda bai samu ba. Sai ta kira su zuwa ga dan yayi sabon Allah da ita, tace ta mallaka masa kanta, yayi duk abin da yake so da ita. Fa qala, sai ce inni akhafu Allah, ya ce ni fa ina jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah ya kama sai ya hana sai ya hana shi yin sabon Allah subhanahu wataala. To wannan ma ya taka rawar azo a gani. Ka san fa abu guda uku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa abu guda biyu afwan, idan mutun ya ƙetare jarabawar su ko, ya ce har wajen Allah mai imani ne. Kaga jarabawa ta kuɗi, a dinka amanar kuɗi a hannun mutum kuma a zo a yi lisahi a fita lafiya lau, ya ce har wajen Allah mai imani ne. Abu nabi jarabawa ta mata, saboda duk fitinar duniya suka ce guda uku ne. Fitinar duniya gaba ɗaya, fitinar duniya gab guda uku ce: kuɗi da mata da mulki. Wanda su ne fitinar duniya baki ɗaya: kuɗi Wani duk abin da zai yi in dai dan ya samu kuɗi, wallahi zai iya yi. Wani kuma duk abin da zai iya yi dan ya mallaki wata mace zai iya yi. Wani kuma duk abin da zai iya yi dan ya samu shugabanci zai iya yi. Ya yarda ya sai da imaninsa ya mutu kafiri, amma abin da yake da buƙata na shugabancin ko na kuɗin ko na matar ya samu. Malam Musafa, ta kai lalacewar mutanen mu fa, wai yanzu mutun zai je wajen boka da malamin tibbo, wai ayi masa lakadin da wai har matar aure zai iskanci da ita. Kai ka sa akwai tabewa. Matar aure yanzu fa nan cikin garin fa, wallahi al'adin nan garin, nan fa garin ba nan garin, akwai wasu daga cikin jagororin irin abin ma'aikacin da suke da alaka da mata, wallahi suna sabon Allah da matan aure. Akwai wannan ba nan rantare kin bana an kama wasu suna yi rantiren bana, suna da haraka da affectation. Kina son a kina daji, mace na daji tana so a guguso ta cikin gari, sai a ce to fa al'amarin hadoli donan dole ne ake yi, ki ba da ne a baki. Wani ba ne ya je ya biyo wajen aiki fa, sai ya leka inda matarsa take aiki, yana zuwa tana ta ba da baya, sai rungume ta ta baya, budar baki ta, haba mai gida baka bari har a tashi. Kai ka san akwai lalata da iskanci cikin wannan al'amari, har mutun ya iya jara'a ta kama sa, duk ƴan matan da ke da kwai da karuwan da ke da kwai, mutun duk iskanci shi ya ƙetare ko ina sai ga matar aure, alfarmar auren duka ya keta ta. Da fa mutun ya zina da matar aure, in ba zina ba, ka tabi matar da bata halitta gare ka ba, annabin Allah ce gwara gwara a sa ƙarfe ja, a sa ƙarfe cikin wuta yayi ja, a buga wa mutun tsakake, shi ne alkhairi gare sa wajen Allah subhanahu wataala. To da mutunan da mace mai kyakkyawa ta kira sa zuwa ga sabon Allah, ya ce inni akhafu Allah, ya ce ni ina jin tsoron Allah. Na ƙarshe shine muhallin shahid, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutunan da yayi wata irin sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye wannan sadakar, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tufiqu yaminu, damansa bata san abin da hagunsa bata san abin da dama ta bayar ba. Kasan mala arama akwai wanda sun yi kyauta kuma sun yi sadaka. Wala wani kawai zai zo ya maka wata kyauta, kuna tare da mutane amma bai san ai ba wanda zai gane ai ma kyauta. To irin wannan kyautar in za ka yi, ana buƙatar ka ɓoye abin da yake na alkhairi, wanda ba farilla ba, ba zakka ba, nafila, ka ɓoye, tafi ƙarfin lada wajen Allah subhanahu wataala. Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, idan kuka ɓoye sadaka, Allah ya ce madalla da wannan boyarwar. Wa in tukhfuha, amma idan kuka bayyana da sadaka, Allah ce babu laifi a cikin abin da kai. Amma wa in tukhfuha, idan kuka kuma ɓoye ta, wa tu'tuha alfuqara, kuka bayar da ita da talakawa. Akwai nan wannan gabar ita kanta darasi ne guda, malam Jabi. Wa tu'tuha alfuqara, ita sadaka kullun in za a yi ana lura ne, ana baiwa mabukaci ne, ana ba wanda ke da buƙata. Sabanin irin yadda muke yi, kyauta zaka iya ba kowa, da wanda yake da wanda bai da zaka iya ba su, har shugaban kasa zaka iya bashi kyauta, dan an sha kawo manzon Allah kyauta sallallahu alaihi wasallam. Amma sadaka ba kowa ba ake ba sadaka, ta nafila ta farilla ba kowa ba ake bayarwa. To Allah ce in za a bayar, tu'tuhal fuqara, a baiwa talakawa. To waye talaka? Mun faɗi muka ce talaka shine wanda abin da zai ci na wuni guda bai aje ba, sai ya fita ya matsaya nemo, shi ake kira talaka. Talaka wanda abin da zai ci yau daga sahiya zawwa dare, wannan abinci bai da shi gidansa ƙasa, sai in ya fito ya nema sannan ya kai ya tura, to wannan shine talaka. Amma duk wanda ya aje abin da zai iya ci na wata ɗaya, na shekara, wannan ba a kiransa talaka, sai dai miskini. Ba a kiransa talaka. Sai Allah ce wa yukaffiru ankum fa huwa khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, alkhairi na samun lada da kuma Allah ya daga daraja ku cikin al'umma. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah zai karkare muku zunubanku. Al-Imam Ahmad yake cewa, ya fitar da hadisi maza yake cewa as-sadaqatu sirran tutfi'u ghadbar Rahman wa ghadbar rabbi. Yin sadaka a ɓoye, mutun yayi sadaka a ɓoye yana taushe hushin Allah subhanahu wataala. In zaka bayar, ka bayar da abu a ɓoye, yana sanya in Allah ya hushi ya sabka.
Shi ta wayu kaffira ankum, Allah zai yafe muku, ya karkare muku min sayyi'atikum, na laifukanku. Abinda ka aikata ta dalilin sadaka sai Allah ya karkare maka shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah subhanahu wataala mai ba da labari ne daga abin da kuka aikata wa Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Lokaci yayi ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.